Zazzaƙan muryarki mai kama da sautin algaita. Ba zan so in daina jin wannan muryar. A koda yaushe ina burin in kasance tare da ke.
Da sannu zan baka kulawa irin ta musamman ta manyan mutane irin ka.
Babu shakka fasali da kyawun tsarin surarki sun zama ƙugiyar fusgoni zuwa soyayyarki.
Sanki da begenki sai riga da sun yi nisa a cikin zuciyata.
Ni da ke tamkar rai da numfashi ne.
Ɗaya ba zai
Rai da numfashi ƙauna, rai da numfashi ƙauna, soyayya babu mutum a rabu.
Rufe da bata da kyawun hali, sai dai bata cancanci da uwa ba, sai dai ballagaza sha sha sha.
Ya isa!
Ina cikin wani hali, ban san ta inda zan fita daga wannan halin ba.
Akwai mafita.
Amma wace hanya ce wannan?
Addu'a.
Rai da Numfashi. Looking for the wrong way at the same time, while the others looking for the time for the law. Girma Multimedia and Wonderful Movie brought you a deep blockbuster movie, Rai da Numfashi.
Ina son ka faɗa min abubuwa guda biyu wanda Abdulsamad ya fi so.
Na farko su ne mahaifansa. Na biyu yana da wata budurwa wadda yake so.
Za mu fara farauta abubuwan nan guda biyu wanda Abdulsamad ya fi so.
Every path has a double way, bumpies and indulgency. Why the battle begin on unprepared ways? Why the battle begin? Rai da Numfashi. Rai da Numfashi.
Amma da wannan abun akwai ban mamaki.
Da a ce ni ce ke, da na yi amfani da wannan damar, da na samu maƙudan kuɗaɗen da ba kya tunani zan same su.
Da a ce za ka mutu, da na ta duk 'yan jaridan duniyan nan in faɗa musu ni ce na kashe ka, da duk abin da zai faru ya faru.
Ki kwantar da hankalinki, gobe goben nan zuwa jibi mahaifinki zai gangara.
Rai da Numfashi. They are working together, they are friend to love, but yet the same time they become an enemies. How could that possible? How could that tease? How could that be a meaningfully? Rai da Numfashi. Rai da Numfashi. Story, Umar Wonderful. Screenplay, Saddam King Jajira. Producer, Sani Idris Maiwaya. Executive Producer, Bashir Girma.
Ko da ce zan mallaki duk arzikin da ke duniya, amma lalle ba zan taɓa mantawa da asarar da na yi taki ba.
Tabbas zan mallake ka, kuma za mu kasance da juna.
Rai da Numfashi. And directed by Baban Suleiman, One Boy. Watch the movie and find the saga, how this could be a path at the way. Rai da Numfashi.
Aiye ga biki yanayi a gidan mato, aiye sai faɗa ake a gidan mato, a gidan mato, ashe an iya dalmiya, a gidan mato, a nan ana duniya, a gidan mato ba a zaman lahiya, a gidan mato, je ga kayo tambaya, a gidan mato kamar ba a tarbiya. Daga gatan maya gidansa kwa bai ɓuya ba, Alhaji Mato mai takama da 'yar mota, Alhaji Mato mai takama da 'yar buta, ka taɓa ta a gara ma da kabarta. Da kuɗi nai burinsa ya samu karama, ya ga yarinya ya damu za ya aure ta. Yaya ne wai yaya za a yo a gida, kata-kata na ga kura ga jan ɗauri, ga kasuwa na ci za a tai a yo tsari, komai ya ƙare dan ba a yin tsari. Alhaji Mato Ya ne.
Wato Margabu.
Ye?
Margabu.
Eh.
Ni wani abu da yake daure min kai yake bani mamaki.
Na.
Menene dalilin da yasa za a wayi gari haka kawai ka zo ka ɗauki mutane ka je ka tura su gona ta har su fara sharewa a cewa kai ne ka turo su za a yi wani aiki a cikin gonar nan, me dalili?
Ina Alhaji Talle.
Gani.
Yaya za ka zo ƙofar gidana ka kawo min zancen gona? Babu wani abu da ya taɓa shiga tsakanina da kai na sayi in sayan maka.
To.
Kuma taɓa yi da kai?
Ba taɓa yi ba, ba wata cinikayya taɓa shiga, shi yasa ni ma nake mamaki. Da ba cinikayya ba wani dalili ka ɗebi yara ka tura su je gona ta su kama share a ce wai kai ne ka turo su, me dalili?
To kuma dai wannan Shine dai nake gaya maka dai.
Shi ne abin da ke tambaya ai. To koma dai menene? Ni na zo ne yanzu in ja ma kunne in ma ka shedi. Kada in sake ganin wada ko wani dogon mutum ko wani iri ya je shiga mun cikin gona a ce wai kai ka sake turowa. In na sake gani ko to gaskiya zan ɗau mataki.
Ina Alhaji Talle.
Gani.
Ai bari in gaya maka. A garin ku kaf kai tun kan ya kafu ba a haifi ɗan da zai zo ƙofar gidana ya ce zai ja mun kunne waye da niyyar kashe ji ba.
To gani.
To.
Eh gani, ni gashi na zo na maka.
To shikenan.
Me gaba gaba abin da zaka gaya min magana harkar ne muka na ce zagi na zaka yi kenan, haka na magana kafuwar garinmu ko kai ka san kafuwar garinmu? Har kake magana wani wai kafin kafuwar garinmu gaba, to ni ga na zo maka shaidin.
Yawa, amma dai na gaya maka babu wani ɗa da ya isa ya zo ƙofar gidana ya ce zai mun wani faɗar wani gatsali da ba zai yiwu ba.
Kada fa ka zage ni ba. Dan kana wani babu gani na ce maka gani na zo na gaya maka.
A Alai Talle.
Amma ka sake tura kuma ni kuma na gaya maka zan kwamishinan 'yan sanda zan waya.
Yo Alai Talle zagi kuma kar sai dai kada kuma.
To shikenan. To dan Allah ya sake turawa. In sake ganin wani ya je gonan nan ko wasu da sunan cewa kai ka turo su wai za a share. Zan yi kwamishinan 'yan sanda waya. Ya bani 'yan sanda a zo da su gaba ɗaya da su da ka tura da kai ɗin zo a kwashe muku gaba ɗaya mu je in kai ku gaba a san me za a yi.
To shikenan.
Na je gaya maka.
To shikenan.
A to. Haka ake yi.
Allah na tuba sun gaban lazimi Alai Talle. Wanda za shi gaban Allah idan mutum ba zai masa komai ba na Laraba. Kai ni yanzu na kunan nan. Yanzu na kunan nan har akwai wani wanda zai zo ya ce min zai buɗe min ido. Aikin banza aikin wofi.
Allah baka nasara duk da ba a kasa da ni ba.
Eh.
Amma ina shirin ɗauka.
To.
Kuma gaskiya zan faɗe ta, zan tsage ta.
Yawwa.
An bani dama?
Bismillah.
To.
Duk abin da zai cuce mu hantsi ba za ka bari ba.
A sosai kuwa. Ranka ya daɗe, ni na yi dogon nazari.
Yawwa.
Na fahimci ka ga Marƙabu? Idan muka sake tunkara shi akan ya sake runguma wata asara, idan bataliyar sojoji za a ɗauko masa, taurin rai zai da taurin kai ba zai da wannan abun ba. Da mu da ƙasar garin da komai da komai.
A ci gaba da maganar ka, ci gaba to sai a yaya.
To ni shawarar da nake gani ranka daɗe, shi babba juji ne. Ka yi haƙuri.
To.
Cikin arzikin da Allah ya maka. A cikin gonakinka ka tsaya ka duba ka ga gonar da za ka iya ɗauka ƙwaya ɗaya dai tak. Oh Allah na tuba astaghfirullah. Ranka daɗe, yanzu kamar tinkiya ce dan an tare ta an ɗan cire gashi ƙwaya ɗaya a jikinta. Ai ko ji ba za ta yi ba.
Gaskiya ne.
Kuma shi irin wannan abin arziki da kake gani, ɗan arziki wanda ya gaji arziki shi ake yi wa.
Gaskiya ne.
Allah ji kan malam me bai ba. Kai ku ka zo yanzu ninkawa kake. Bawan Allah nan a bashi mu mu daina ganin shi a garin nan, komai ma ya wuce da sunan dai wata fitina kuma.
Duk abin da za a yi ko me za a yi ne ba zan ƙara yadda fa zo mai waya daga ni sai kuma fa. Fi sabilillahi. Gara in je in jajibo DPO in gaya masa ya zo da mutanensa da marubuta da komai a zauna komai za a yi a gaban su.
Shi ka tattaro ko su waye ko gari guda ne shaida ne.
To.
Da shi ma ko babban gaba ɗaya na hukumar na 'yan sanda na can birni a kira mun To shi.
Kwamishina kenan.
Allah ya taimake ka. Ba fa komai ba ne ba ake ɗauko kwamishinan 'yan sanda. Wannan harka an ce za a yi maka tunda har Allah ya sa shi yallaɓe ya gangaro.
Zan baka da takardun da komai a sa hannu.
Ka kwantar da hankalinka. Eh, ina jin ka Talle.
An baka.
Kwamishinan 'yan sanda.
Eh.
Ni na da hanyar da zan ɗauko shi a jero motoci kamar guda 20.
A zo ƙauye na ko? Eh, a zo nan garin. A zo nan garin.
Kewaye garin in so a yi magana da za a yi.
To kuma yanzu daga ba da gona me na ɗauko irin wannan
Ina zo da Allah, da Allah na zo. Ka so mu ne ko ka ƙi mu? Duk abin da aka yi da gonan ka a ciki.
Allah ya huci zuciyarka.
Na ce zan baka gona da takardun da komai, ba sai ka zo da su ba.
Shine.
Ba sai ka zo da wannan sanda ba.
Kawai dai yanzu zaka koma ne?
Na?
Za ka koma ne?
Ayo, kuma wani koma dai menene ina kuma Nan.
Tafiya zai.
Ai ba wani
Tafiya zai.
To sai a dan samu dan abin da za a siyo takardu.
Eh.
Ka san saboda su shaidu.
Ah, wannan mai sauƙi ne.
Yawwa.
Haba.
To, kun ji yadda gaskiyar lamarin ya kasance.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka ne. To amma ni yanzu ka kaddara ma cewa tana son ka, kuma so da aure. Amma kafin na yadda na amince cewa yarinyar nan ka aure ta, zan maka wata tambaya. Shin yarinyar nan kun yi magana da ita, ka daidaita da ita cewa idan ka aure ta za ta zo ta yi zaman aure a wannan garin namu? Za ta zo karkara ta zauna? Kai dai ka ga inda gidajen nan namu suke. Kuma kai ma a nan kake. Kai ka san rayuwarta ta birni. A birni take. A birnin nan ba ka da taku 10 na fili da zaka kira kan naka ne ka gina shi. Kai ba tsayayyen aiki ba. Ba mata ba, ba kwakwalar farka ka ajiye a cikin birnin nan ba. Shin aikin da kake yi ya ishe ka ka samu inda zaka kama haya a birni ka zauna da ita? Saka ji ne maka wannan tambayar, ta yadda za ta zauna a karkara ta yi rayuwar aure?
Wannan gaskiya ne, mai gida.
Haka ne, dama izinin ka nake jira. Ba mu riga mun kai ga wannan maganar da ita ba tukunna. Sai mun yi wannan maganar da ita sannan sai na wuce mataki na gaba.
To, ni dai ni ne ka san baka da matsala da ni. Ba dai yarinya an ce da ubanta ba? Kuma yarinya a sunnan Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aka same ta. Uban ne dai ba a san ina yake ba yanzu. Amma dangin uwa su suke riƙe da ita ko? In dai dan wannan ne ba ni da matsala. Na yadda a yi auren nan. Abinda dama ake nema sanin yarinya asalinta. Kar ka je ka ɗauko ɗungunguma.
Haka ne baba.
Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alheri.
Amin.
Wai kai so kake kullum in ka zo gidanmu ka tafi sai na je na sha maganin ciwon ciki saboda dariya?
To wannan shine rana ta ai. Yanzu kullum kin ga akan hanya miki. So kike idan mutane suka zo wucewa su wai shin wa'annan zaman makoki suke ko kuma soyayya suke? Kin ga ai ba zai yiwu ba.
Kai kuma dai ana zubawa wuta ruwa, kai kuma fetur kake ƙara mata.
To ya za a yi?
Yawwa, wai ko kuna waya da namijin maza?
Eh, ya kira ni jiya yake ce min mai gidansa zai tafi Pakistan, saboda haka ina ma tunanin zai dawo gobe.
Masha Allah, na ji daɗi sosai da zumuncin ku yake ƙara danko. Amma fa ka yi haƙuri don na ga ka canja fuska. Ni kuma ko kaɗan ba na yi domin ɓata maka rai ba ne, sai dan ganin cewa duk iya damar da ya kamata in baka a cikin wata 2 nan da muka yi na baka, kuma baka wani maganar auren mu. Saɓanin hakan shi ko maganarsa kenan ko da yaushe a baya.
Na gode da wannan hikimar taki ta yin haka, kuma na ji daɗi da yadda kika nuna min ƙaunar da kike min. Abin da na ɗauka shine ba za ma ki taɓa yadda na raba ki da birni na dawo da ke ƙauye ba. Wannan shine abin da ya sa kika ji ba na yawaita furta miki wannan magana.
Ko kaɗan ba haka ba ne. Domin ko idan da haka na ɗauka tun baya da ban yarda na miƙa maka soyayya ta ba, da kuma ban karɓi taka soyayyar ba. Tun da na riga na yarda kuma na samu da yardar Ubangiji zan aure ka kuma zan bi ka ko da ko a dokar daji ne mai rayuwa.
Da gaske. Na gode da wannan damar da kika bani.
Salamu alaikum. Ikon Allah. Kai sannunku da zuwa. Don Allah a yi haƙuri lokacin da ake sallama ina wani uzurin ne. Ikon Allah.
A'a ba komai, Allah gafarta mana.
Ka ji dai irin ɗauki ba daɗin da muka dinga yi da shi akan zancen nan.
Asha, wannan abu dai bai yi daɗi ba.
Wa ina?
To yanzu a ina aka tsaya?
To, wannan illar duk ita ta ruguza ma maganar gaba ɗaya. Saboda jiya-jiyan nan muka karɓi kuɗin aurenta da sa ranarta.
Haka Allah ya hukunta. Wato babu irin neman da bai yi wa Usman ba. Tun mahaifinmu yana raye.
Har mun gaji mun haƙura, mun ɗauka babu shi. Katsam sai wani ɗan garinmu ya zo gida yake ce mana ya gan shi a garin nan. Yana kwana a wani masallaci. To bayan mun ɗauko ƙafa mun zo, sai muka tarar da kuma mai afkuwar ta riga ta afku.
Shin wai ni meye hususun yake gudun gida kuma da 'yan uwansa ne?
Mu dai asalinmu ‘ya'yan sarauta ne,
Na'am. Na'am.
maza uku. Usman shi ne ƙaraminmu, sannan kuma akwai babbanmu wanda nake bi, sauran kuma mata ne.
Ga 'yan uwan nan naka yanzu.
Kai, Usman, yanzu kai rashin hankalin naka ya kai har ƙofar gidan nan zaka zo kana caca?
To ina ruwanka? Wai ni tsaya, ba baba ya ce ku daina shiga al'amurana ba ne ba wai? Haba da Allah.
Wai kai saboda kai dan mara kunya ne, kai ya gudu ne kai ba za ka iya ka gudu ba?
Ka ji mutane da Allah. Ba ku da aiki sai sa ido. Ina ruwanku da rayuwar mutum ma?
Kai, wa kake gaya ma wannan magana? Eh? Wa kake gaya ma wannan magana? Wa kake gaya ma wannan magana? Wa kake? Saboda kaga baba baya sa a yi maka faɗa ko? To wallahi ka sani in har baba yana ɗaure maka gindi mu dukan banza za ka ci wallahi. Sai mu hukunta ka.
Kai, kai, yayan namu yana ma magana kana masa tsaki. Sa'anka ne shi?
A kawai ina da abin yi.
Dalla malam ka zo.
A da Allah.
Wannan fa bai da hankali fa.
Kyale shi.
Amma ba laifin kowa ba, laifin baba ne wallahi.
Bari wallahi za mu yi maganin sa.
Kawai mutum bai isa a gaya masa magana ba. Da girman ka da kominka ka zo ka ɗauki rayuwar shaye-shaye ka ɗaura a kanka. Haba. Wallahi ya ma ɓata min rai ma.
Sale,
Nan baba.
yanzu abin da kuka kun kyauta kenan. Idan ya kasance cewa za ka yi ɗan uwanka faɗa, ya kamata ka yi masa faɗa cikin nasiya, ka yi masa a cikin maslaha, cikin tausasawa. Haka addini ya ce. Ko kuma ka manzo sallallahu alaihi wasallama ya kira a gare mu akan kada mu ci zarafi idan mutum ya yi abu na kuskure. Kar ya ci in aka yi masa abu na cin mutunci na musgunawa, ba zai bi wannan magana ba.
Baba wallahi ni ba da kalaman cin zarafi na masa faɗa ba.
Kai mun shiru, inda baka ci mai mutuncin ba, baka ci mai zarafin ba, zai kasance cewa yanzu kwana na uku ban sa shi a ƙwaye idona ba. Ya bu zama ban san inda yake ba. Gashi ma matar tasa ita ma ta bar gidan, ta koma gidansu saboda wannan cin mutuncin. To wallahi in gaya muku, duk yanda za a yi ku je ku dawo da shi, kuma ku tafi daga nan ku je ku nemi, ku je gidan iyayen matarsa, a ku dawo da ita gidansa. Kun ji na gaya muku, idan kuma ba ku ji ba, to wallahi ba za ku ki gani ba. Kun ji abin da gaya muku ko?
Ya haƙuri.
Idan kuma kun ƙi, wallahi wallahi zan yi muku abin da zai ba ku mamaki. Ranku zai mutukan mugun ɓaci.
Ai shi baba yana da matsala ne, yana da matsala. Abu ɗaya ai ta maimaita abu, ai ta maimaita abu ba za a gane ba idan kai magana.
Wannan abu na shi yayi yawa, yayi yawa. Haba. Ya.
Yanzu ma ɗan matsiya muyi magana ma tukuna.
Eh.
Yanzu sabida Allah, a ce sabida wannan mahaukacin, wai baba zai zauna yana mana faɗa. Kullum sai ya kama hanyar sai ya tafi sai ya tafi yawonsa, baba ya zo yana ta mana faɗa. Haba da Allah.
To ka san me? Dole fa haƙuri za mu yi. Tun da dai har muka waye gari muka ga baba ya fifita san shi a kanmu bayan da muka iya. Haƙuri za mu yi.
Ya zama dole in yi haƙuri. Amma wallahi kasancewa duk ran da aka ce baba ya faɗi ya mutu, na rantse da Allah Wallahi tallahi sai ya girbi abin da ya shuka, abin da ya sa baba ya mana rashin mutunci akan duka ko wallahi sai na rama mana. Na rantse da Allah ka san wannan.
Yanzu dai duk ka bar wannan magana. Kawai yanzu abin da ya kamata gare mu, mu je mu bi umarninsa kawai. Mu cika abin da ya samu.
Shikenan, mu je, mu je, amma dai wallahi wallahi sai na rama.
Allah ya kyauta.
Haba. Kawai mutane suna mai da mutane mutanen banza.
Ba daɗi. Ba daɗi.
Usman,
Na'am baba.
ina yi maka nasiha da ka zama mutumin kirki. Muddin ka riga ka zama mutumin kirki, ni kuma zan yi resign daga kan wannan matsayin nawa in ɗora ka, ni kuma in koma wani garin in zama na in ci gaba da rayuwata.
Allah baba.
Ƙwarai kuwa.
To in dai haka ne baba, ni yanzu ma in Allah ya so yarda na daina duk abin da ko yanzu ma ni ka bani. Ni kuma ne maka alƙawarin na daina duk wani abu da ka sani. Kuma in Allah ya so yarda zan yi wa mutane adalci kamar yadda kake musu.
To, sai na gani tukunna abin ya tabbata. In yi so ni kuma wani alƙawarin da na yi maka zan cika shi na in yi murabus in baka wannan sarautar. Tun da raina ku kasa shiga cikin damuwarsa, yanzu to ya kuka yi da su?
Baba, da muka je dai gidan mahaifin yarinyar nan gaskiya ya ɗauki zafi sosai. Don ma ya ƙi ya saurari da maganar da muka zo da shi daga bakunan ma duk bai ba mu damuwa hakan ba ma.
Wai haka ne?
Wallahi haka aka yi baba. Dan daga ƙarshe ma ce in dai yana raye, in dai yana raye, to ƴarsa ba za ta kuma koma aure da Usman ba.
Haka ya faɗa.
Kai faɗa.
To shikenan. Ku je ku yi tafiyar harkokinku.
To.
An kalla?
Aka maka ranka daɗe.
Barka dai. Lafiya lau, lafiya ƙalau.
Na gajiya, na lafiya.
Alhamdulillah.
Masha Allah, kai ne a tafaka? Ikon Allah.
Ai cewa ne ba zan yi ƙasa a gwiwa ba, sai na zo na sadu da kai ido da ido akan matsalar yaron wurina da kuma yarinyar wajenka.
Na'am. Allahu akbar. To,
Eh, shi ne nake cewa Malam Kalla, me zai hana a yi haƙuri a da da yarinyar nan gidan mijinta?
na'am. Mai gari, duk da cewar dai ina jin nauyin lamarin naka, kuma ka yi gari ya gari ka tako, gaskiya mai gari sai dai a haƙuri fa. Dan lamarin nan fa duk yadda ake tunaninsa fa ya wuce haka. Eh, ya wuce haka. A dai haƙuri mai gari.
Malam Kalla, ban tari numfashinka ba.
Na'am.
Me hujjojinka na cewar abin nan ba zai yi ba, yarinyar nan tana gidan mijinta ba?
A'a, da dama. Wallahi hujjoji da dama ranka daɗe. Wallahi ranka daɗe, duk da ƙimarka da darajarka har ka tako ka zo wannan wajen, amma ka ji na ce ma ba zai yi ba, to fa ba zai yi ba. Na ɗaya fa yarinyar nan dukanta ake. Bacin duka da yake yi ga shaye-shaye. To abun ma har ya wuce ma na duka da shaye-shaye, ya kai garin ma ake bari a tafi ya tafi caca. Har wa'ansu garuruwan ranka daɗe. Ai lamarin ita ma dace a duba lamarin nata a tausaya mata. Amma ranka daɗe, tun daga har ka zo ka tako ƙafa ya ƙafa ka zo, na ce ba zai yiwu ba. Ai haƙuri ranka daɗe. Wallahi ina ganin ƙimarka, in ba da haka ba ai lamarin abin ya kai inda ya kai ni, shi isa sai dai ai haƙuri kawai ranka daɗe. Eh, amma zancen komawa nan dai ai haƙuri. Saboda abin ya wuce, ita ma kaga tana da yancin da ya dace a ce ita ma an abin nata, an tausaya mata akan lamarin. Eh.
Ba abin da zan ce sai dai in ce Allah kyauta.
Amin amin. Amin amin.
Ba komai.
To mai gari sai a haƙuri fa.
Tunda dai ba komai, ba komai Malam Kalla.
Sai haƙuri fa. Wallahi halin ne ya kawo haka. In ba dan haka ba ai lamarin aure ai ya wuce haka.
Ba komai.
Ya buga haka.
Shikenan.
Eh, sai dai a haƙuri ranka daɗe. Eh, ƙwarai kuwa, to madalla.
Allah kyauta, Allah kyauta.
Godiya nake ranka.
Zan koma.
To madalla. Allah ya tsare, to Allah ya tsare.
Ba komai. Amma amin. Yawwa, yau.
To madalla. Allah ya kiyaye. Madalla.
Ha'a. To, aiye ga biki anai a gidan mato, aiye sai faɗa ake a gidan ma. A gidan mato, ashe an iya dalmiya. A gidan mato, a nan ana duniya. A gidan mato ba a zaman lahiya. A gidan mato, je ka kayo tambaya. A gidan mato kamar ba a tarbiya. Daga gatan maya gidansa kwa bai ɓuya ba. Alhaji Mato mai takama da 'yar mota. Alhaji Mato mai takama da 'yar buta. Ka taɓa ta a gara ma da kabarta. Da kuɗi nai burinsa ya samu karama. Ya ga yarinya ya damu za ya aure ta. Yaya ne wai yaya za a yo a gida? Kata-kata na ga kura ga jan ɗauri.
Na ci za a ta yi a yau tsari, komai ya ƙare don ba a yin tsari. Ha'a. To, aiye ga biki yanayi a gidan mato, aiye sai faɗa ake a gidan ma. A gidan mato, ashe an iya dalmiya. A gidan mato, a nan ana duniya. A gidan mato ba a zaman lahiya. A gidan mato, je ka kayo tambaya. A gidan mato kamar ba a tarbiya. Daga gatan maya gidansa kwa bai ɓuya ba. Alhaji Mato mai takama da 'yar mota. Alhaji Mato mai takama da 'yar buta. Ka taɓa ta a gara ma da kabarta. Da kuɗi nai burinsa ya samu karama. Ya ga yarinya ya damu za ya aure ta. Yaya ne wai yaya za a yo a gida? Katakatana ga kura ga jan ɗauri. Ga kasuwa na ci za a ta yi a yo tsari. Komai ya ƙare.